Aka sani a wannan cell domin na haɗa gwarma aka kai ni cell na wuni, amma sai da rasa irin zaman da zan yi in ji daɗi. Duka shugabanni na gari, Ubangiji Allah ka zaɓa mana su. Allah, duk mutumin da zai mana adalci ko a ina yake, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da shi. Kuma na kira ga al'umma a tsaya a yi hattara, a yi hattara, a nutsu, a zaɓi na gari. Babu wani shugaba da zaka ce ina aikinsa 100%, dole sai ka ga ya ɓalle can can kuma ya yi daidai. Ba wani abu da zai masa ne masa addu'a, Ubangiji Allah ya daidaita sahunsa.
Ba faɗa ba ne siyasa, mu lura a haɗa kai kar a
Ni sunana Yunusa Ali da yake cikin garin Kano, wanda ake wa inkiya da Abashe na Daɗin Kowa.
Me ba ka sha'awar shiga harkar fina-finai ta Kannywood?
Kano dai mun daɗe muna gwagwarmaya, wadda aƙalla ɗan ƙaramin takali zan gaya maka na kai kamar shekara 35 ina wannan harka. Kuma ni na fara ta ne ta gida, domin kafin in shiga fim ɗin wani ƙungiya ta mu muka fara yin fim wadda ake cewa Abu da Kamar Wuya, Gurguwa da Auren Nesa.
Kamar kimanin shekaru nawa kenan da ka fara harkar fina-finai?
Kuma aƙalla dai yanzu tun na aƙalla kai shekara 30 da yinsa.
Ta yaya za ka iya ka kwatanta yanayin yadda 'yan Kannywood suke tsakanin da da kuma yanzu, musamman idan muka ɗauki lokacin da kuka fara, za a iya cewa a ƙila ba a waye ba kamar wannan lokaci?
Kana yadda za a kwatanta 'yan Kano da yanzu, gaskiya bambancin da nisa, domin yadda ake da zumunci da zamantakewa da riƙe amana yanzu gaskiya babu da sauƙi. Domin da idan na ganka gani nake kurin na ga ɗan uwana na jini, amma sai zamana yanzu abin ya gurɓace, kana yi nema wani baka sani ba sai daga cindin duniyarka, wanda mu ba mu horo da haka ba, kuma har yanzu ba ma cikin haka. In har na ga har ɗan fim yanzu, wallahi ko yau muka haɗu da kai, gani nake kaman na ga ɗan uwana na jini, uwa ɗaya uba ɗaya nake ɗaukar ka.
Wane fanni aka baka domin ka fito ka gwada basirarka a cikin wannan shiri na fim ɗin Daɗin Kowa?
Ɗabi'a da aka ban a shirin Daɗin Kowa, ina yin harka ne ta kafinta, kuma harkar nake ta kafinta ba ina yi ne don ɓata wa kafintoci sana'arsu ba, ina yi ne domin su gyara.
Malam Abashe, al'umma da dama za su so su ji wane fanni ka fi ƙwarewa ko kuma abin da ya fi baka sha'awa domin a sanya ka a wannan fanni na shirin da kuke a Daɗin Kowa da kuma sauran shirin fina-finai. Ƙila ta iya yiwuwa ba za a iya a rasa ra'ayin da ka fi so ba ka fito.
Wallahi ka gani, duk irin role ɗin da ka sani a fim, in dai a fim ne, kowane irin ka sani zan taka shi. Domin a wasan daɓe ba irin role ɗin da ban taka ba, ba wadda ban goge a kansa ba. Duk wanda ka sani wallahi zan tafi da shi.
Malam Abashe, al'umma za su san cewa wani jarumi ya fi burge ka ko kuma ƙayata ka, musamman a lokacin da kuke fagen daga a yayin aiki kenan.
To gaskiya ni ba zan ɗauki actor ɗaya ce da kai ga actor da na fi jin daɗi da shi ba. Duk wanda ka haɗa ni da shi, wallahi gani da kamar dama mun shekara aru aru muna da shi. Kawai in dai zai faɗa an faɗa. Ni babban matsala ta, abin da bana so kawai in ji ka haɗa ni da wanda zan faɗa ya kasa faɗa, amma in dai zan faɗa ya mai mun da martani, a nan aikin zai tafi.
A cikin shirin Daɗin Kowa, Malam Abashe, wani fanni ne za a ce ka fi son a sanya ka musamman a yayin shirya wannan, ko in ce fage a wannan shiri na Daɗin Kowa?
A cikin shirin Daɗin Kowa, gaskiya ne akwai scene ɗin da aka sa ni a loka wadda na haɗa gumama, masu kaya suka zo karɓa, na ɗan yi wura-wura, na ce da yaro na Harisu ikula ne, maza na je na shiga loka. Ƙarshe suka zo suka ɗauke wannan lokar, duk nauyinta da ni a ciki, suka saka a mota suka tafi da ita. Sai bayan an tafi tafiya ta wuya, tafiya titi, na ji wuya ta ihe ni, na dinga kowa ina ku buɗe ni. Wani abu ya min daɗi kuma ya ba da dariya, ya ba da sha'awa, kuma har gobe 'yan kallo sai ya tsokana ta da wannan abu.
Idan ka haɗu da masoyanka, me suke fara tambayar ka?
Suna tambaya ta mutane da dama, musamman yanzu idan na haɗa raguwa an dinga ina Lantana, ina Zinaru, Zinaru tana cin kaya amma har yanzu ta ƙi ƙoshi. A ta tambaya ta Lantana, a ta tambaya mu abokan hulɗar mu. To wannan abu ina mun daɗi, domin ka san idan mutum ya kalla bai ji daɗi bai nishaɗantu ba ma zai tambaye ka ba.
Jin daɗin ne sai ake tambayar ka.
Wane ƙalubale ne ka taɓa fuskanta a cikin shirin Daɗin Kowa?
Role ɗin da na yi, akwai role ɗin da aka sa ni a cell, da aka sa ni a wannan cell, domin na haɗa gwarma aka kai ni cell na wuni a cikin wannan cell nan, ana gudanar da aiki a kan kanta, amma ana gallo ido na a cikin wannan cell ɗin. To wallahi wannan dan dai aiki ne, ba yadda za ka yi, amma sai da rasa irin zaman da zan yi in ji daɗi. To daga nan ne ma na gane shi, ashe mutanen da suke cikin cell ba ƙaramar baka azaba suke ba, ƙaramar wuya suke sha ba. Wallahi da na fita sai da na zazzaɓi, sai da na sha magunguna da allurai. Amma tunda harka aiki ce kuma abin daɗi yake mu.
Ko wani abu da ya taɓa faruwa da kai a shigowarka a fannin fina-finai na Kannywood wanda ya taɓa damunka?
Gaskiya ni ban ga wani abu da na yi wanda nake nadama fim ba. Domin duk abin da zan yi abu ne wanda nake buƙata dan in wayar da kan al'umma. Ba ina yi ne dan me wannan abin ba, ina yi ne dan faɗakar da kai, in wayar da kai, ka gane wannan abin illa ne kuma gyara ake nema dan ka gyara.
Akwai wani fanni da aka taɓa baka domin ka fito a cikin shirye-shiryen fina-finan da kake yi na yau da kullum wanda ya burge ka, ya ƙayata ka saboda farin ciki har ka kasa yin bacci?
Gaskiya in na faɗa ka na yi ƙarya. Duk role ɗin da ka bani ina jin daɗi yadda ya kamata, amma ni abin da zai hana ni yin bacci, gaskiya ka duba shi. Domin ni ko raina ne ya ɓaci, to in fa na bar nan gurin, wallahi na bar shi, ba zai sake bi na ko ina ba.
Ƙwararru a fagen harkar fina-finai a wannan lokaci, musamman su 'yan Kannywood, yawancinsu sun koma gadan-gadan a harkar siyasa. Me shawararka ko kuma me hangenka ko kuma tunaninka game da irin yadda za a iya cewa yawancinsu sun karkata a fannin siyasa?
Harkokin siyasa, shi ɗan Kannywood kusan harkar neman abinci ce ta sa shiga ciki. Domin harka ce wadda in ana yi, in ba yi ake ba, ba za a san da kai ba. Amma idan lokacin buƙata ta yi, duk inda kake sai a zaluɓo ka don biyan buƙata. Kuma da wannan buƙata ta ajiye aka ajiye an ajiye ka kenan.
Za a iya cewa an shiga kakar siyasa gadan-gadan. Me saƙonka ga masoyanka da kuma musamman matasa da ma 'yan Najeriya baki ɗaya?
Duka shugabanni na gari, Ubangiji Allah ka zaɓa mana su. Allah, duk mutumin da zai mana adalci ko a ina yake, Ubangiji Allah ka tabbatar mana da shi. Kuma ina kira ga al'umma a tsaya a yi hattara, a yi hattara, a nutsu, a zaɓi na gari.
Ka gamsu da kuma nutsuwa ga shugabanci, ko in ce salon shugabanci na shugaba Bola Ahmed Tinubu da yake tafiya a faɗin Najeriya?
Ko ka san dukkanin shugaba, babu wani shugaba da zaka ce ina aikinsa 100%. Dole sai ka ga ya balle can, can kuma yayi daidai. Ba wani abu da za masa ne masa addu'a, Ubangiji Allah ya daidaita sahunsa.
Shiwa?
Bola Ahmed Tinubu. Gun da yake na kuskure, Allah ya bashi ikon gyara. Gun kuma da ke daidai, Allah ya bashi ikon daidai. Idan sabewarsa nasara ce, Allah ya bashi. In ba nasara ba ce, Allah kai mana sauyi, ka zaɓa mana nagari.
Kana da wani saƙo ne ga masoyanka daga ƙarshe?
Ina kira ga masoyana na ƙasa baki ɗaya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara muku danƙon zumunci da mu da ku, Allah ya haɗa kawunan baki ɗaya. Kuma muna godiya da dukkanin abin da kuke ganin muna yi, kuma a taya mu da addu'a. Allah ya ba mu nasara a duk inda muka sa gaba.
Ba faɗa ba ne siyasa, mu lura, a haɗa kai kar a.